Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, ina muku fata alkhairi. Kamar da kuka sani, suna na Sayyid Ahmad Keke. Yan uwa, darasin mana yau shine wannan darasi ya ta'allaka da darasin da na jiya, saboda na ce akwai wanda ya min tambaya a channel ɗina na Telegram, sai wani yake tambaya menene Telegram. So aka yi sa ma a cikin Telegram ɗin na kawo waɗansu bot guda biyu wanda su baka dama kai downloading ɗin dukkan wata waƙa da ka sani daga Spotify wanda ake downloading ko ake sauraron waƙa. Yanzu a cikin wannan application ɗin ina so ne downloading ɗin, bari mu ga, ina so na downloading ɗin Duhun Daji. Kawai sai ka rubuta Nura M Inuwa Duhun Daji, sai ke searching ɗin sa haka. Kana searching ɗin sa, za ku ga gashi nan ta kawo mun, gata nan. Kawai sai ka taɓa ta haka. Wannan application mai suna Spotify irin Audiomack ne, saboda mun fi amfani da Audiomack shi yasa ne muku misali da irin sa. Amma shi Spotify ya fi suna a duniya baki ɗaya, saboda za ka ga yanzu a jikin jersey ɗin Barcelona sunansa ne a gaba, saboda shi ya ɗauki nauyi a wannan shekarar kenan. To wannan kamfani zai baka dama ne ka ɗora waƙoƙi kala daban-daban. To amma kuma idan ka hau application ɗin, dole sai dai ka saurari waƙa. To shine na kawo mana wani bot a cikin Telegram wanda zai baka dama ka yi downloading ɗin kowace kalar waƙa daga wannan Spotify ɗin, wanda yanzu zan mana bayani ko in ce zan nuna mana da kuma da ake downloading. Bayan nan, bot na biyu shine, to so dama za ga wani lokacin ɗin ka kwafi link baka so ka tura mutum direct ko kuma ka ajiye wajen description ko kuma wajen da ya amfani haka, kana so ka yi short ɗin wannan link. To zan nuna mana wani bot wanda zai baka dama ba tare da ka ziyarci wani website ba, za ka je ka sa wannan link ɗin naka, bayan sai ya rage ma wannan link ɗin, duk tsayin link ɗin da yawan sa zai mai da ma ɗan ƙarami sai ya canja ma. Amma idan an taɓa link ɗin zai ga direct irin wani link ɗin daga kwafo. Saboda haka waɗannan hanyoyi suna da matuƙar amfani, ya kamata a ce ka kalli bidiyon tun daga farko a ƙarshe. Kafin mu ci gaba da su, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba to a mana alamar subscribe, sannan ka mana like, sannan ka tura abokananka da kan da suke chatting wasu Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Na gode. Da farko zan fara nuna muku application mai suna Spotify. Kamar da kuke gani, wannan application din shine ake sauraron waƙoƙi. Zaka yi searching din dukkan wani mawaƙi wanda kake buƙata ka saurari waƙarsa. Bayan ka saurari waƙar tasa, shine zai baka dama kai amfani da duk wata kafa ka saurari waƙar. Misali, zan yi searching din Nura M Inuwa. Kamar da kuke gani, ga Nura M Inuwa ya kawo min da kuma waƙoƙinsa kala daban-daban. To amma shi wannan amfanin wannan application kamar Audiomack, dole ne ka saurari waƙa, babu yanda ka je waƙa a cikin wayarka. To shine nuna mana wani bot a cikin Telegram wanda zai baka dama ka sauke wannan waƙa. Da farko dai shine farko zaka haddace sunan waƙar duka waƙoƙin nan. Misali Nura M Inuwa akwai Amana, akwai Bayan Rai, sannan akwai Gama a cikin Lokaci, sannan Komai da Lokacinsa, sannan akwai Duhun Daji. Sai ka haddace sunan waƙa a cikin nan. Bayan ka haddace sunan waƙar, sai ka je Telegram din naka. Bayan ka je cikin Telegram, zaka yi searching din KK Tech. Bayan ka searching din KK Tech a ciki, za ga na ajiye wani rubutu na pin ɗinsa. To bot na farko ko in link na farko shine zaka taba. To kawai sai ka taba link na farko haka. Bayan ka taba link na farko, shine zai kawo ka nan. Bayan ka buɗe ma bot din ya nuno mana, to abin da kai a nan farko sai ka taba menu ɗin nan. Bayan ka taba menu, za ga search din, za ga start ɗin nan, sai ka taba start din. Bayan ka taba start, sai ka jira zai kawo ma. Bayan ya kawo ma, daga nan zaka taba search. Misali, bayan ya nuno ma nan, za ga wajen search ɗin nan, sai ka taba wajen search haka. Bayan ka taba wajen search farko, sai ka rubuta sunan waƙar da kake so ka yi downloading. Yanzu a cikin wannan application din ina so ne downloading din, bari mu ga, ina so na downloading din Duhun Daji. Kawai sai ka rubuta Nura M Inuwa Duhun Daji, sai ke searching din sa haka. Kana searching din sa, za ku ga gashi nan ta kawo mun, gata nan. Kawai sai ka taba ta haka. Kana taba, za ga ya baka dama kai downloading din wannan waƙar. Kawai sai ka taba, sai kai downloading din, za ga yana downloading ana. To wannan hanya ce ta baka dama kai downloading din kowace kalar waƙa, kowace kalar waƙa da ka gani a cikin Spotify din zaka iya downloading din sa. In ta Hamisu Breaker ce, in ta Nura M Inuwa ce, in ta Umar M Sharif ce, idan ta wani artist din ne ma ka iya searching din sa. Bayan ka searching, sai ga sunan waƙar, bayan sai ka je kai downloading waƙa. To wannan zai baka dama, kuma wannan application ya fi Audiomack waƙoƙi kala daban-daban, kuma ya fi suna baki ɗaya. To bot na biyu shine zai baka dama ka yi downloading ko in ce ka canja link adadin yadda yake buƙata, duk yanda link din yake. Yanzu misali zan je, yanzu misali bayan ka je ka kwafo wani link, misali wannan website ɗina ne, bayan ka buɗe, misali bayan ka buɗe link haka, bayan ka kwafi wannan link din, duk inda ka je ka tura za a ga wannan link din da yawa. Misali za a ga link din gashi nan da yawa, za a gan shi gashi nan baki ɗaya, za ga wajen link din yayi wajen layi biyu. Bari na yi muku a za gan shi ya kai wajen layi uku link din. To idan kana so ka rage masa girma sannan kuma ka canja masa launi yanda gaba ɗaya ma ba za a ga wannan rubutun ba, abinda aka shi ma nan sai ka shigo cikin KK Tactive. Bayan ka shigo cikin KK Tactive din, a ciki za ka link din da na ajiye muku na Spotify, shi ma nan za ka na ajiye link na biyu, bot na biyu kenan. Bayan nan shi ma sai ka taba bot din kamar haka. Bayan ka taba bot din kamar haka, za ga wajen Menu ɗin nan, sai ka taɓa wajen menu ɗin. Bayan nan za ga start ɗin nan, sai ka taɓa start. Bayan ka taɓa start, kawai sai ka tura masa wannan link ɗin naka haka. Kana tura masa wannan link ɗin, za ga a nan ya baka ƙaramin link. A nan idan ka duba, za ga layi na farko, za ga tun daga HTTPS ɗin nan, a ƙarshe za ga is equal to 1, shine ƙarshen ta, za ga layi wajen uku. To amma nan da ya baka, za ga layi ɗan ƙarami ne, wani ɗan ƙaramin kamar da kuke gani, za ga ɗan ƙarami a nan. To wannan shine zai baka dama ka canja kalar yanayin link ɗin da yake buƙata ba tare da ka amfani da wani website ba, kuma ba tare da ka sha wahala ba. Kowane link ne, ko da na YouTube ne misali, ko da na YouTube ne, duk wani link da kake so ka canja kalar sa, misali wannan, kana tura masa zai canja ma kalar link ɗin kamar da kuke gani. Kuma idan ka taɓa link ɗin, direct zai kai ka asalin link ɗin wanda ka ɗauko, kowane kalar link ne. To wannan abubuwa guda biyu, ko in ce wannan bot ɗin guda biyu, za su baka dama ne amfani da su kai downloading ɗin duk wata waƙa da yake buƙata, bayan kuma ka canja kalar link ɗin da yake buƙata. Idan ka zo cikin Telegram ɗin, za ka yi searching ɗin KK Tech bayan a cikin ga na ajiye pin ɗin, ko in ce na ajiye link ɗin da ka amfani da su. Sannan shi Telegram chatting ne wanda ya fi WhatsApp daɗi. Akwai abubuwa da yawa, akwai group, sannan kuma akwai channel, sannan akwai bot, sannan kuma akwai chatting tsakanin kai da wani. Mafi yawanci duk abubuwan da ga WhatsApp yana ɗan caccanja, yana ganin Telegram yana yi ne, shine shi ma yake ɗan caccanjawa. Idan baka yin Telegram, ka fara tun yanzu, saboda akwai yanda zaka iya amfani da shi ka ajiye storage ɗinka, saboda shi ko da a ce ka canja waya, babu shi babu fatan ma da chatting ɗin da yake yi, dole yana nan, ko duk adadin shekarun da kai chatting ɗinka yana nan. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alama subscribe, sannan kuma like, sannan kuma mana share. Nagode.